Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Laraba wadda ta zo 21 ga wata na Muhammadiya, wadda ta zo 16 ga wannan wata na Nasariya. Babu shakka 2025 ita ce wadda Allah ya sa yau kuka ji magana ta a cikinta. To jama'a masu sauraronmu, ga bayani nan za ne muku bisa ga waɗanda ke tambayoyi bisa ga lamarin da ya abku wanda hannu samu tahiya gidan maza. Babu shakka zan yi muku magana wadda take idan wannan magana da zan yi in akwai ƙarya a cikinta, in dai har akwai ƙarya a cikinta maganar da zan gayi, duniya da lahira abin da zan nema wurin Allah kar Allah ya bani shiya. Magana gada zan gayi ga duka masu sauraronmu waɗanda suke masoya na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, duka inda masoyi shike shi tsaya ya saurara. Magana gada zan gayi har in akwai ƙarya cikinta ba gaskiya ba, to ina fata ga Allah duniya da lahira duk abin da nake nema kar Allah ya bani shiya. Yanzu insha Allah zan yi muku dalla-dalla saboda masu tambaya su san abin da ya sa ko dalilin haka. ‘Yan uwa masu sauraron mu, abin da zan gaya muku, lalle irin jan ƙoƙarin da kuka yi na addu'o'i da kuka yi min gurub daban-daban, ina fata Allah ya saka muku da alheri. Magana ta farko da zan gaya muku, lalle wannan abin da ya abku 2019, yau shekara 6 muke ciki. Lokacin da ni kafa makaranta na samu wata 2 ina yin ta, da na ga abu samar shifa ni barta na tahiya ta Kwadibar. To lokacin nan ina karantar da yara can wurin da ni koma lokacin da aka tada mu daga hilin kokowa. To Allah da iko ne can sai yara suna zuwa makaranta wurina. To Allah ya sa akwai wata yarinya ɗiyar wata bahillata, sai tana zuwa tare da yara, to ba ta karatu amma ba ta ba su kuma karatun. To lokacin nan na yarinyar da ni gaƙin kuma ta yi yawa tana da shekara 9, sai ni ba ta kashi. Da ni ba ta kashi sai muka samu matsala da uwarta, ta zo tana ɓace-ɓace. To Allah ya sa dai ban kula mabatun da hannun buge ɗiyarta. To lokacin nan sai Allah ya sa muka samu rashin jituwa da ita da mai ɗaki na dai, ko yaushe dai rigima dai akai. To har Allah ya sa dai yau muka zo ini na ranar da abin ya abku a nan 2019 fa nake muku magana, dan saboda akwai waɗanda ke ta tunanin abin nan kamar yanzu yanzu na an kai, kamar abin da an ka kama gadda gaggashi nan an yi, wasu haka suke ba da labari. Dalilin haka ne zan yi muku dalla-dalla sai ku san inda ake jama'a. To lokacin da ita yarinyar nan da uwarta muna nan kwane tashi, Allah ya kawo ni daga kokowar Doso ta bana. Na zaka ƙarhe 2 na dare sai na ji harguwa ta game tun da makwabciyar mu ta. Sai na ji harguwa ta game. Allah ya sa dai bai hito ba. Ashe ita matar sai ta kama wani yaro tare da ɗiyarta nan cikin gidansu dai, shina saman ɗiyarta. Wallahi ina jin su tana ta mai cewa tun ga lokaci kaza ni ka raba ka da yarinyar ga. Sahiya ta waye mun yi sallah na zaka mu da malam Ɗayabu muka tambayta, ni ce ina jin tana ɗumi ko wani diba, ta ce min ga wanda ta kama da wancan nan. Haka aka yi, sahiya ta waye ta zo ta damƙa su ga hannun polisai. Da ta damƙa su ga hannun polisai, ta baro su ta aka kwana 3 ana da gwardama, ana ta wala-wala tsakaninsu da yaron da uwayen yara aka gamo su. Allah da iko ne uwayen yaro suka zaka suka shirya tsakaninsu da matan nan, kuɗi suka ba su, ya aka yi yaron da ta kama hannu da hannu sai ta sake shi. Bayan ta sake shi na Yanzu sai ni har na tafi gida na kai Konni ma, sai aka ce Muhammadu Isuhu yana son gani na, sai ni dawo ni baro kaya na Konni. Da ni dawo jama'a, ko da ni zaka ni zo inda Muhammadu Isuhu, Allah ya taimake ni, ni zo muka gaisa, kuma da alherin da ya yi mini, alherin da ya yi mini wallahi ni sa ga WhatsApp ni yi godiya ga jama'a duka. Akwai inda ma ni ce ban samu komi ba, amma waɗanda sun kasancewa duk wanda ya gamu da Muhammadu Isuhu bai tahowa haka nan, har da maganganu sun ka fara yo mini cewa wani ba ka faɗi gaskiya ba. To dalilin haka sai Allah da iko ne ya sa har wasu ɗumumuwa aka yi ta ciya bai kamata in ce haka nan ba. To duk dai wannan ta wuce. Mutanen nan suka zaka kawai sai ni ji ni ran nan da dare goshin wara haka sai ga kira na SJ, SJ iyo, SJ na Federation. Iyo ya kire ni ya ce mini wane, wallahi ka ina na kake? Ni ce mai gani wuri kaza. Ya ce ka yi ƙoƙari ka bar wurin nan, polisai za su zo biɗakka ko suna biɗakka. Da ya ce min, ni ce mi an kai? Ya ce min wata yariya ta ce ka taɓa neman ta, ka taɓa neman ta sun kai ƙara. Ni ce yaushe kuma aka yi haka? Kawai ya gaya mini ya ce mini ana ce mata wance kaza. Sai ni tashi ni tafi haccan inda uwarta, ni zo ni tambaya ta, nace da wata magana nake ji eske da gaskana. Shikenan sai matan nan ta ce ita wannan shirme ba ta shiga, ga wanda ta kama ba ta tahiya kama wanda ba ta gani ba. Shikenan ni bar batu daga nan, ni zaka ina nan dai, ni ba tahiya ba ni ba zama ba. Yan uwa masu sauraron mu, shikenan sai magana ganin shi da safe ta girma. Na zaka sai Allah ya sa shi iyo SJ na Federation ya kire matan nan, ya zaka ya tambaye ta gaskiya abin fi sabilillahi, menene a gaskiyar magana. Matan nan ta buɗe baki ta ce ita wallahi bata kama ne ba, ba ta tahiya ta yi wannan batu, ba ta shiga maganar yara. Shikenan har iyo ya ɗauki hajjika 40 ya yi mata alheri. Matan nan kwani tashi magana ga ashe bata barta ba. Iyo kuma yana nan ɗan mai gari, na tabbatar da iyo duk abin da a gaskiya ba zai taɓa ɓoye ta, bai taɓa goyon bayan ƙarya ba. Shi ya yi hira da ita. Duk wanda ya san iyo da ɗan mai gari na Tawa wanda a SJ na Federation shi tuntuɓai wata rana wanda ga tamba ba shi ji yadda yi da matan nan. Lokacin da an ka aje haka ta komo sun ka zaka yau aka cewa a kan min, gobe aka ca a kan min, sai da ni sati 2 muna wannan muhawara. To sai can kwamseriya sai aka ce ma ita yariya ta zo ta biɗo shaidu waɗannan wanda sun kai karatu tare, tun da ta ce tun lokacin da mun kai karatu, tun lokacin nan ta ce ni biɗe ta. Shikenan ba an maido ta ba yanzu ta biɗo shaida. To wannan lokacin 2019 na yi wannan karatu, shekara 6 kenan yau. Shikenan yanzu da ta je ta zano yarinya guda uku waɗanda an kai karatu ta ce tare da su. Allah ya sa daga cikinsu yara biyu su lokacin nan ma ko wajen ba su zo ba, bale su yi karatun. Sai Allah da iko ne, sai Allah da iko ne yanzu ba ta faɗi haka ba, sai ta bado sunan yaran. Yanzu da suka dawo gida sai ita uwar yarinyar nan ta kere yaran ga waɗanda aka sa shaidu, sai ta ce musu in kun zo gobe Allah kai mana rai aka tambaye ku duka ku ce na biɗe su, duka su faɗi su ce an biɗe su. Yaran da suka ji haka suka yi ƙememe suka ce su wallahi ba su yi min ƙarya ga abin da ba a yi musu ba. Daga cikin yarinya guda waɗanda ma ba su zo ko karatun ba su taɓa ma zuwa ba lokacin, sai ita wagga mata ta zo ta gama yarinya guda da babanta, ana ce mai biye loga. Sai ya zo da ya ga tahiya ta ƙici, sai ya ce mata in ita bata iya ba ta bari ta ga wadda aka ɗarme mutum. Ya ce ki bari ki ta ki zaman ki, ni zan ɗarme shi sai ya yi kaso.
Ashe ni ina nan bisa moto, duk inda ni biya sai yana ta ce ma mutane wancan ɗan kasona, wancan ɗan kasona. Ga da aka yi sai da wannan ba Allah ya shiga gaba, ya zo ya saka ɗiya ta gaba, ya ce ko ta bi abin da suka son ta haɗi ko shi kashe ta ta zaɓa. Ya sa ɗiya gaba, ya zo ya yi kokenta, an ka auno ta, sai aka ce ɗiyar shi ba ta da ciki amma ta san maza matuƙa. Sai ya kada baki ya ce to babu wanda zai azama sai malamin nan. Ni ko ɗiya ta ko karatu ba ta taɓa yi garan ba. Shikenan yanzu da aka yi haka, mutum na ina ta dibin kamar mahaukaci na. Har ni da kaina na zo inda kwamseriya na ce musu to kun ga wancan ba Allah ban hasan shi ba, ban san ma abin da yake ɗauke ba, amma ga wanda yake son shi yi. To Allah da iko ne mutumin nan ya zo ya biɗo wasu mata masu kare haƙƙin yara, ya zo da su sun ka tai can kwamseriya, sun ka zo sun ka yi maganganun da su suka yi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ita babban rantsuwa. Har bisa yau da nake muku wagga magana, in kwamseriya ta kire ni ta tambaye ni abin da mutanen nan sun ka gayi, wallahi gobe lahira a tambaye ni gaban Ubangiji. To ba su tambaye ni ba, sun ka zo an ka gyara dose da nawa ga matar da nawa gaɗiya tai, sun ka tahi sai justice an ka kire ni direct. Da zuwa ni zo justice, magana ɗaya da sun kai da ita ne ake aiki. In ma na haɗe magana ni ga alamar duka ba ma asanta, tun da in yi ma zamana da cine na aka hana. Tun nan ni ce na saddaƙan ma Allah komi, ni ce musu duk abin da za ku yi Allah ya hai ƙarfin kowa, bismillah ku yi. Nan take an ka ce su tashi su tahiyar su, wanga sai ya zo kasu. Ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. ‘Yan uwa masu saurare, idan na faɗi ƙarya cikin wannan magana, Ubangiji Allah na roƙe ka tun daga dare na yau, duk abin da nake nema wurin Allah gar Allah ya bani shi, gar Allah shi gwada mini sahiya ta gobe in dai na shirya wata ƙarya a cikin wannan magana. Kuma ‘yan uwa masu saurare mu, duka wanda ya ƙar da wata magana yau kinnan na ni gaya ma Alhaji Amma Azai duk ɗawainiyar gada ya yi, wallahi bayan inin ɗaya yau ɗaya ya tsaya ni gaya mai muharin abin da attahiya na har gidan kaso. Dalilin haka, namiji ko mace, duk wanda ya zarge ni bisa ga wanga abu bai shaida ba, kuma haƙiƙa na tabbatar da ban yi ba, wallahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, haƙina na abin da mutum ya yi min ƙazahi ban yi ba, namiji ko mace wanda ya saurara har ya yarda da abin da an ka yi min wannan kallo, wallahi na ba da randevu tsakanina da shi sai inda Allah. Sai kau daga cikin wanda ya gane ni ya roƙe ni gafara bisa ga abin da ya ƙudurta ga zuciya ta na kallon da shi kai mini, an yi abin nan ko ba a yi ba, to ga dalilin yadda aka yi hakan gana aka yi hannu tsinci kaina gidan kaso. Kenan abu ne wanda tun dai mil ne, kuma ba abin da an kai ba ne, hakan gana an kai. Kuma sun ka zaka abin da sun ka amsa, sun ka ce in ana son su jaye magana a ba su kaza. Wallahi ban san abin da su Musa sun ka tsaida da su ba har bisa yau, sai dai in su sun ka yi bayani abin da sun kai da su, sun ka ce in ana so nawa za a ba su su jaye magana, an ka kuma ba su sun ka jaye, an ba su ba a ba su ba, ni dai sun zo sun ce sun jaye magana, aka tai aka yi mana shari'a wata 6, sai jiya Allah ya hiddo ni. To ƴan uwa, kun ji abin da ya afku kamar ga waɗanda ke sauraron su ji yadda an kai. Bayan haka duk wanda ya yi min wata ƙarya duniya da lahira ban yahe mishi ba. Assalamu alaikum. Kuma ƴan uwa waɗanda suka kama mini addu'o'i, Allah ya saka muku da alheri. Kuma na gode gurub gurub irin jan ƙoƙarin da hukai. Ƴan uwa waɗanda sun ka nuna mini ƙauna, Allah ya saka muku da alheri, kuma na gode. Na tabbatar da kuma ina da masoya, kuma lalle ina da maƙiya, saboda duk wanda Allah ya yi ma ɗaukaka dole na ya samu jarabawa, kuma na gane ta. Assalamu alaikum. Daga na kuma wani mai da la'ilu ko gubce buza nake tura muku wannan.